آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
بسم الله والحمد لله وصلوات ربي وسلامه على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana da muka saba haɗuwa da ku ta wannan kafa mai albarka, ina mana fatan alkhairi, ina mana roƙo na Allah ya datar da mu ya zuwa ga abin da yake so kuma ya yarda da shi. Kamar yadda kuke biye da ni cikin jerin darussanmu kan rukunnan imani, a karatun baya mun ambaci hadisin da ake kiransa hadisin shu'abul iman, wato hadisin da ya ƙunshi ambaton ko ishara ya zuwa ga sifofin imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce imani wato sifofi ne 60 da wani abu ko 70 da wani abu. Sa'an nan mun ambaci hadisin Jibril wadda Ibn Umar ya ruwaito daga babansa cewa ya ji Umar ya ce wata rana suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wani mutum ya bullo musu ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan musulunci, ya kuma tambaye shi kan imani da kuma ihsani da yaushe za a yi tashin alkiyama da alamominta. A ciki dai muhallu shahid shine ya masa tambaya kan imani. Sa'an nan hadisin Abu Hurairah shi ma ya ruwaito shi, yana nan cikin Sahihul Bukhari da kuma cikin Sahihu Muslim. A cikin Sahihul Bukhari shi lafazin Abu Hurairah ya zo da lamba 50, yayin da lafazin Abu Hurairah a cikin Sahihu Muslim ya zo da lamba na 9 da 10, sai kuma shi lafazin Ibn Umar ya zo da lamba na 8. To dai wannan hadisin yana ambata cewa imani yana da rukunai, yana da ginshiƙai da ya ginu a kansu, wadda ginshiƙan kuma su ne guda shida, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka tambaye shi menene imani sai ya ambaci wato ginshiƙai masu muhimmanci na imani ɗin guda shida, wadda a kansu ne muke yin jerin darussanmu, wadda darasi guda ya gabata a baya. Darasinmu na yanzu zai ambato ayoyi ne da suka ambaci rukunnan imani ko sashi na rukunnan imani. Na ambata a darasin baya cewa babu aya ɗaya da ta ƙunshi rukunnan imani nan guda shida kamar yadda suka zo cikin hadisin Jibril, amma akwai ayan da ta ambaci guda biyar daga cikin ayoyin Alƙur'ani wadda suka ambaci da dama daga cikin rukunnan imani. Shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin dai Suratul Baqara ɗin aya ta 177: laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama. Wane ne mai gaskiyar imani? Su ne wanda suka yi imani da abubuwan da Allah ya ambata. Ula'ika alladhina sadaqu wa ula'ika humul muttaqun, kuma su ne masu takawa. Su ne suwa? Su ne wanda suka yi imani da Allah. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa walakinnal birra, abin da ake kiransa da'a wa Allah, cikakken da'a wa Allah wanda ya ginu akan ginshiƙansa, shine wanda ya yi imani da Allah. Ba wai kawai ka fuskanci gabar ko ka fuskanci yamma a lokacin sallah shine cikakken da'a ko da'a gaba ɗaya ba. A'a, wannan ɗin ɗaya ne daga cikin da'a, sura ne daga cikin surorin da'a, fiska ne daga cikin fiskoki da yawa wadda suke nuna da'an wa Allah subhanahu wataala. Cikakken da'a shine da'an da ya ginu akan imani da Allah.
Idan mutum ya yi imani da Allah sai kuma ayyuka suka ginu akan wannan, shine cikakken da'a. Walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin. Shi da abin da ake kiransa albirru shine imani da Allah da kuma imani da yinin ƙarshe da kuma imani da mala'iku da imani da littattafai da imani da annabawa. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci rukunai guda biyar ɗin nan, sai ya ci gaba da ambaton wa'atal mala ala hubbihi zawil qurba. Mutum ya ɗauki dukiya ya bayar bayan yana son dukiya ɗin, ya bawa na kusan makusantansa, domin yana daga cikin imani kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata, an yuhibba al-insanu li akhihi ma yuhibba li nafsihi. Abinda kake so wa kanka ka so wa ɗan uwanka. Don haka ka ɗauki dukiya ka bayar alhalin kana son dukiyan alama ce ta imani. Wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba. In zaka ba da dukiyan ka bawa danginka, wal yatama da marayu, wal masakin da miskinai, wasa'ilina da mabukacin da buƙata ta sa har yake iya tambaya. Asali roƙo, mutum ya zo ya yi roƙo, wannan ba daidai ba ne a musulunci, haramun ne. Amma akwai waɗanda buƙata ta buƙatantar da su, ta hukunta suke roƙo. To irin wannan ka ɗauki dukiya ka bashi, Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni cewa a ba da dukiya ɗin lissa'ili wal mahrum, saboda laruran da yake ciki kenan. Wa fir riqabi, haka dan a yanta musulmai da suke hannun kafirai, suke matsayin bayi a wajensu, za a ɗauka har ma daga zakka a yanta su. Wa fi riqabi wa aqama salata, tsayar da sallah yana daga cikin imani. Wa ata zakata, ba da zakka da kuma cika alkawari, mufuna bi ahdihim idza ahadu, wasabirina fil ba'sa'i, da kuma yin haƙuri a lokacin yaƙi, wad-darra'i, da kuma cuta, wa hinal ba'as, da kuma lokacin fito na fito da yaƙi da sauransu. Allah yake ce ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. A taƙaice ba wai kawai yin sallah ko fuskantar gabar da yamma shine kawai addini ba, a'a, wannan din addini ne, amma cikakken addini shine abin da ya ƙunshi waɗannan abubuwan da muka ambata. A taƙaice dai cikin wannan ayan Allah subhanahu wata'ala ya ambaci rukunin imani da muka gabatar ɗin nan guda biyar daga cikin shida. Yana daga cikin ayoyin Alkur'ani wadda suka ambaci sashi daga cikin rukunin imani shida ɗin nan, suka ambaci huɗu ko biyar ko uku. Aya cikin Suratu Ali Imran, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. Wannan ayar, kamar yadda ayar Suratul Baqara mai lamba ta 136 take, haka ita ma take. Wato ta ambaci imani da Allah, imani da abin da aka saukar da shi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani kenan da kuma bayanin Qur'ani, sunna. Haka kuma imani da littattafan da Allah ya saukar da su wa Annabi Ibrahim da Ismail da Ishaq da Yaqub da kuma asbat, jikokin Yaqub, da kuma littafin da Allah ya saukar da shi ko ya ba da shi wa Annabi Musa da Isa a Taura da Injila, da kuma annabawa, abin da aka ba wa annabawa daga wajen Ubangijinsu. Duk a yi imani da su gaba ɗaya ba tare da an rarrabe ba. Allah ya ce la nufarriqu, ka ce ya Muhammad, ka yi imanin da baka rarrabewa tsakanin ɗaya daga cikin manzannin Allah. Dukkan su Allah yana neman ka yi imani da su. Don haka sai ka yi imani na gaba ɗaya da dukkan manzannin Allah, kamar yadda ka yi imani da abin da aka saukar maka da shi ya kai Muhammad, haka kuma kai ma musulmi. Kaga a cikin ayan nan Allah yana umurtan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a matakin farko cewa ya imani da abin da aka saukar masa, sa'an nan kuma ya imani da abin da aka saukar da shi wa annabawan baya. Haka shi ma mumini ana umurtansa ya imani da aka saukar da shi wa manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da aka saukar wa annabawan da suka zo kafin sa, ba tare da ya rarrabe ba tsakanin annabawan Allah. La nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Mu ɗin nan kuma muna masu miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mu kasance masu miƙa wuya, wa nahnu lahu ay lillahi muslimuna, muna masu miƙa wuya. A taƙaice dai wannan ayar ita ma ta ambaci rukunin imani, imani guda uku: imani da Allah, imani da littattafan Allah wadda aka saukar da shi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a keɓe, da kuma wadda aka saukar wa dukkan annabawa, wato a gama gari gaba ɗaya kenan. Sa'an nan sai kuma annabawan, ba littafin da aka saukar musu ba, su ma a yi imani da su ba tare da kuma an rarrabe tsakaninsu ba.
Waɗannan da yi rukunai guda uku kenan daga cikin rukunan imani guda shida. Cikin ayoyin Alkur'ani wadda ambaton sashin rukunan imani ya zo a cikinsu, Allah subhanahu wa ta'ala ya kira muminai kamar yadda anan ya yi umarni wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kira muminai su ma ya ce su yi imani, su sake jaddada imaninsu, su ƙara imani da Allah da kuma sauran abubuwan da ya nemi a yi imani da su. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: ya ayyuhallazina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi nazzala ala rasulihi wal kitabi alladhi anzala min qabl wa man yakfur billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dalla dalalan ba'ida. Ayata 136 a cikin Suratun Nisa, Allah subhanahu wa ta'ala ya kira waɗanda suka yi imani, ya ce: ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi imani da Allah. An ce ya ku waɗanda kuka yi imani, sai aka ce ku yi imani. Malamai suke cewa a nan wannan ayar tana daga cikin ayoyin da take nuna mai ƙaruwan imani. Imani yana ƙaruwa, sabida an ce dama su mumine ne, ya ku waɗanda kuka yi imani to ku yi imani, wato ku ƙara yin imani. Imani kuma yana ƙaruwa. Wannan aƙida ce da ayoyi da yawa suka tabbatar da ita. Allah subhanahu wa ta'ala cikin ayoyi kusan guda shida ko bakwai a cikin Alƙur'ani ya yi maganan wa yazdada alladhina amanu imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Ayoyi da dama suna maganan imanin su ya ƙaru, ko kuma ayan nan sai ta ƙara musu imani. Wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadathu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Ayoyi da yawa suna tabbatar da wannan. To ita ma wannan tana daga cikin ayoyi da suke tabbatar da haka. Wa yazdada alladhina amanu imana wallazina hatadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Shiriya, karuwan shiriya. To dai Allah subhanahu wata'ala ya kira su, ya ce su tabbata kan imanin su kuma su ƙara yin imani ɗin. Ya ku waɗanda kuke da imani, ku tabbata kan wannan kuma ku ƙara yin imani da wa? Da Allah na farko kenan. Sa'an nan ku yi imani da manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan ku yi imani da littafin da aka saukar da shi wa manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma ku yi imani da littafin da aka saukar da shi gabanin saukar da Alkur'ani. Duk littattafan da aka saukar da su gabanin saukar da Alkur'ani, su ma Allah subhanahu wataala ya nemi a yi imani da su, kamar Attaura, kamar Injila, kamar Zabura, kamar suhuf na Annabi Ibrahim da kuma Annabi Musa, alwah Musa da sauransu. Duk a yi imani da su a jumlace, a dunkule. To dai nan ya yi umarni cewa a yi imani kuma a ƙara imani kuma a sake jaddada imani da waɗannan rukunai guda uku ɗin. Sai ya yi maganan wadda ya kafirce wa ɗaya daga cikinsu, wato duk wanda ya samu matsala a ɗaya daga cikin ginshiƙai kamar yadda na ambata a baya, waɗannan ginshiƙan, to tabbas ya zama kafiri kuma ya ɓata ɓata mai nisa. Kenan dole waɗannan rukunan sai an yi imani da su, sai an gaskata su. Shi yasa Allah yake cewa wa man yakfur billah, duk wanda ya kafirce da Allah, wa mala'ikatihi, ya kafirce da mala'ikun Allah, wa kutubihi, ya kafirce da littattafan Allah, wa rusulihi, ya kafirce da manzannin Allah, wal yawmil akhir, ya kafirce da yinin ƙarshe, wannan mutumin kan faqad dalla dalalan ba'ida, haƙiƙa ya bata bata mai nisa, haƙiƙa ya bata bata mai nisa. To dai wannan ayan cikin Suratun Nisa'i kenan, wadda bayan ta yi umarni kan a yi imani da waɗannan rukunan, sai kuma ta yi magana kan kafirce wa ɗaya daga cikin waɗannan ko kuma kafirce musu gaba ɗaya. In mutum ya kafirce wa abubuwa guda biyar ɗinnan ko rukunai guda biyar ɗinnan, shi kan ɓacacce ne, ɓata mai nisa. Ko da ga ɗaya daga cikinsu ya kafirce, ya ɓata ɓata mai nisa, to yaya kuma in ya kafirce wa waɗannan rukunan gaba ɗayansu? Idan muka koma Suratul Baqara da muka ambaci ayoyi guda biyu wadda suka yi magana akan rukunan imani, za mu ambaci aya ta kusan ƙarshe wadda ita ma ta ambaci sashi na rukunan imani ɗin. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah fayaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha'u wallahu ala kulli shay'in qadir. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون Kullun amana billah wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. A nan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi shaida wa manzansa da kuma muminai. Idan ba mu manta ba, a ayoyi da suka gabata Allah ya yi umarni wa manzansa cewa ya yi imani da abin da aka saukar masa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qul amanna billah wa ma unzila alaina wa ma unzila ala Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub wal asbat wa ma utiya Musa wa Isa wan nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Allah ya faɗi wannan wa manzansa sallallahu alaihi wasallam, ya kuma umarci sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran muminai gaba ɗaya cewa su ma su yi irin imanin da ya umarci manzansa da shi. Ya ce qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub wal asbat wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya an-nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Ayan suratul Baqara. Ya umarci manzo sallallahu alaihi wasallam, ya umarci muminai. To shine kuma a nan sai yake cewa to fa ga halin muminai, abin da aka umarce su ɗin nan, ga halin manzo, abin da aka umarce shi nan yayi imani da shi, sun yi imani da shi. Allah subhanahu wataala yake cewa amanar rasulu, shi wannan manzon yayi imani. Haka su ma muminai da suke tare da shi sahabbansa. Wannan ayar tana daga cikin ayoyin da ake ambatota don ambaci imanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ne Allah a nan yake yaba musu. Amanar rasulu, shi wannan manzon yayi imani bima unzila ilaihi min rabbihi, da abin da aka saukar masa daga wajen ubangijinsa, littafin Alqur'ani. Manzon nan yayi imani da shi, yayi imani kuma da bayanin Qur'ani da Allah subhanahu wata'ala ya bayar da shi wa manzon nasa, wato hadisai na manzon Allah din kenan sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma wal mu'minuna, su ma mu'minai sun yi imani da abin da aka saukar da shi ya zuwa gare su daga wajen ubangijinsu. Kullun minar rasuli wal mu'minina, dukkansu su muminai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ma sauran muminai za su zo bayan su. Haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amana billahi, sun yi imani da Allah, sun yi imani wa mala'ikatihi da mala'ikunsa, wa kutubihi da littattafan Allah, wa rusulihi da manzannin Allah. Kaga rukunai guda huɗu kenan a jere. Sa'an nan cikin imaninsu da manzannin Allah, la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba sa rarrabewa tsakanin manzannin Allah, duk sun yi imani da su gaba ɗaya. Wa qalu, har ma suka ce sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun ji kuma mun yi biyayya. Ghufranaka, neman gafaranka ya Allah, muna neman gafaranka, rabbana wa ilaikal masir, kuma makoma ya zuwa gare ka take kasancewa. Wa ilaikal masir a nan ishara ne zuwa ga al-imanu bil yawmi al-akhir, kenan rukuni na nawa? Rukuni na biyar, saboda an ce kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, sai wal yawmil akhir shine wa ilaikal masir, ya zuwa gare ka makoma yake, domin za a koma ne zuwa ga Allah a rana na ƙarshe, wadda shi ma kuma rukuni ne daga cikin rukunin imani. Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ayan ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih, ku ji tsoron Allah iyaka jin tsoronsa, sai sahabbai suke ga kaman ayar ta da nauyi, umarnin da aka yi din yana da nauyi, iyaka jin tsoron Allah yadda Allah yake neman a ku ji tsoron Allah zuwa ga wannan gejin, ya suke ga ba za su iya yin haka din ba, zai iya yiwuwa a samu gajartawa a matsayinsu na mutane. Sai suke gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa fa abin ya musu nauyi. Sai Allah subhanahu wataala ya ce fattaqullaha mastata'tum. Sa'an nan kuma ya sake yaba musu cewa ai abin da ma aka nemi su yi imani da shi sun yi imani da shi din. Amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na. Aka ce musu idan aka muku umarni daga Allah, abin da ake so ku ce shine mun ji kuma mun yi biyayya. Wannan umarnin mun ji kuma mun yi biyayya, za mu aikata shi. Kuma sahabban sai ya zama sun faɗi haka ɗin. Aka ce kuma ɗan abin da za a iya samu na gajartawa shi kuma sai a rinka cewa ya Allah muna neman gafaranka, ghufranak rabbana, ya Allah muna neman gafaranka, wa ilaikal masir, kuma ya zuwa gare ka ne makoma take kasancewa. To dai waɗannan wasu kenan daga cikin ayoyin Alƙur'ani waɗanda suka ambaci sashi na rukunin imani.
Rukunan imani nan, kamar yadda hadisin Jibril ya gabata, guda shida muka ambata, na ƙarshen su shine imani da ƙaddara mai kyau ko mummuna. Cikin ayoyin nan da muka karanta ba mu ji wannan ba, sai mu ce amma wata aya ko wasu ayoyin su ma sun yi magana kan wannan rukuni ɗin, wato imani da ƙaddara. Ayoyi da yawa sun yi magana kan wannan rukunin. Kamar yadda kuma in muka zo bayani kan wannan rukunin, insha Allahu za mu ambaci ayoyi da suka yi magana kan wannan, da kuma da me da menene kam wato imani da ƙaddaran yake kasancewa. Haka kuma sauran rukunan imani ɗin menene wato sai an samar da su kafin wannan rukunin ya zama ya samu. Takaice a darasinmu na gaba insha Allahu za mu ɗauki rukunin farko daga cikin rukunan imani, wadda shine imani da Allah, kuma mu ambaci abubuwa guda huɗu wadda malamai suke cewa sai bawa ya gamsu da su, sai bawa ya yarda da su, ya yi imani da su, ya gaskata su kafin a ce imaninsa da Allah subhanahu wata'ala ya samu. Kafin mu je nan, na ce wa'yancan ayoyin sun ambaci rukunai guda biyar ne, yayin da rukunin kaddara bai zo cikinsu ba. Allah subhanahu wata'ala yana cewa inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Lallai kowane abu da Allah ya halicce shi, to ya halicce shi ne da kaddara. Kuma na ce idan muka zo bayani kan wannan juz'iyyar, insha Allah za mu ambaci abubuwan da sai sun tabbata, sai sun samu kafin a ce imani da kaddarar mutum ya samu. Haka kuma kowane rukuni daga cikin rukunai guda biyar da suka gabaci rukunin imani da kaddara, za mu ambaci abubuwan da sai an samar da su kafin a ce kayi imani da kaddara. Sa'an nan kuma kowane rukuni daga cikin rukunai guda shida ɗin nan na imani wanda suka zo cikin hadisu Jibril, za mu ambaci fa'ida da bawa ke samu in yayi imani da wannan rukunin, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya nemi a yi imani da wannan rukunin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da musulmai cewa su yi imani da wannan rukunin ta wannan fiskan. Idan aka yi imani da wannan rukunin ta wannan fiskan, akwai fa'idoji. Za mu ambaci fa'idojin kowanne insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Muna fatan Allah ya mana jagora, kuma Allah ya karɓi ayyukanmu, ya fahimtar da mu addininsa, ya ɗaukaka musulunci akan sauran addinai, ya haɗa mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan za mu tsaya sai darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.